الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwa ta da ku a wannan gari na Kafancan, watan Jema'a Local Government a Kaduna State. A yau Muharram tana da kwanaki 16, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1448, wanda ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara saduwa ta da ku a wannan gari ya kuma kawo mu lafiya cikin ikon Allah da rahmatsa kudurarsa. Yadda muka zo lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da mu gidaddajin mu lafiya. Allah ya sa mu faɗa daidai, Allah ya raba mu faɗan ba daidai ba. Abinda muke faɗa daidai kulli yaumin, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan su, da ni mai faɗa da ku masu sauraro, Allah ya ba mu ladan sa baki ɗaya. Wanda muke kuskure, ajizanci ne ɗan adam da ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kamar da muka sani, taruwan mu a wannan hall ɗin da daddare yau ba don komai ba ne saboda auren wasu 'ya'yanmu ne, jikokinmu guda uku, watan Zainab, Farida da kuma Firdausi Bashir Lifidigo, shine ya haɗa mu a wannan taro. So tarin yawa ya zama abin da za mu dinga tunatar da junanmu, kamar da Allah ya ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar, domin tunatarwa yana amfanar da mumini. So tarin yawa a matsayinmu na mata muna da kurakurai da dama da yawa. Wani lokacin sai ki ɗauka ko tsana ne yasa ba a son ki a gidan aure. Wani lokacin za ki zauna baki isa bane, za ki ɗauka baki isa bane. Wani lokacin kina zaune a gidan auren kina gani abubuwa da dama, sai ki ɗauka wata ta fi ki ne ko ta fi ƙarfin ki ne, shi yasa ake samun haka. Wani lokacin sai mu ga 'ya'yanmu kamar sun fi ƙarfinmu ne. Yau mun wayi gari aure yana nema ya zama abin da za a nuna hannu a kai, a nuna yatsa a kai. 'Ya'yanmu ba ma jan su a jiki mu gaya musu me ake nufi da aure, me ake nufi da ibada, tsagwaranta ita karan kanta, me ake nufi da ibada. Ba ma zama mu yi wannan tunanin mu gane cewa auren nan ibada ne, kamar yadda kike sallah, kike azumin nan, duk abubuwan ibada da kike da aka kira shi ibada. To sai barka gani kamar aure shi daban ne. Muna lafuza marasa daɗi, muna faɗan abubuwan da yake tafiya kuma yake dawo kanmu. Wani lokacin sai mu faɗa abin da za mu yi Allah wai Allah izgili ma, wallahi ba mu sani ba. Mun manta da cewa dukkanin rayuwa jarabawa ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a kai. Ya kamata mu san cewa dukkan ɗan adam yana ƙarƙashin jarabawan Ubangiji, kuma ba mu isa mu kau da kai a kai ba. Saboda haka idan muna gode wa Allah, muna ƙasƙantar da kawunanmu, muna yadda cewa mu musulmai ne, akan ƙa'ida muke, ba za mu fito muna ƙin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai muna jan baya ba, ba zai yiwu ba. Muna gane wannan? Mu gode da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana. Wallahi duk ni'ima, mu gode da ni'imar musulunci. Da Allah ya ga dama yau a matsayin mu nan da muke gani muke zaune a nan yau, mun zo wai muna jin wazi, da Allah ya ga dama sai mu wani kiyashi. In Allah ya ga dama sai mu itace. In Allah ya ga dama sai mu waye da ba musulmai ba. Idan Allah ya ga dama sai mu duk halittar da ya ga dama ya yi mu. Wallahi ganin daman Allah ne, amma ba aiki muka yi wa Allah ba, ba isan mu bane, ba kaiwan mu bane. Haka Allah cikin ikonsa da rahamarsa kudurarsa ya ga dama ya zaɓe mu ya kuma sanya mu a cikin musulmai. Musulman kuma waɗanda muke da ƙwaƙwalwa masu gane hagunmu da damanmu. Wannan ni'ima ce babba wanda ya kamata mu gode wa Allah, ni'ima ce wanda ya kamata mu setu a kai.
Kai ni'ima ce wanda mu gane cewa wayannan 'yan mata guda uku da Allah subhanahu wataala ya ba su mazajen aure, su ma ba isan su ba ne. Ya kamata mu gode, mu yi musu addu'a na alkhairi. Wannan addu'an da zaki na alkhairi, cikin ikon Allah da rahmatu gudarsa, Allah zai ba wa ƴaƴanki ke ma mazajen aure na gari. Mu cire hassada, mu cire kyashi, mu cire munanan maganganu akan ƴan uwanmu. Mu riƙa yi wa ƴan uwanmu addu'a na alkhairi, ƴaƴanmu addu'a na alkhairi. Wanda suka shiga matsala, mu riƙa musu addu'a na alkhairi. Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce: "Annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni." Aure sunnata ce, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aure da aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da abin da kuka haifa ranar gobe kiyama. In haka ne, wani irin abu za a yi alfahari da shi ranar gobe kiyama? Sai mu duba mu gani. Ki binciki kanki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi wa kawunan mu hisabi kafin a mana, mu yi wa kawunan mu hisabi kafin a yi mana. Haka ne, mun sani cewa dukkan mai rai zai ɗanɗana mutuwa, ko kowa kuma hisabinsa daban-daban. Hisabin da za a mun nawa Juwairiya daban, hisabin da za a muku daban. Kowa shi kaɗai zai tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan ya kamata ki ja layi ki sani akan wannan. Abu na biyu da ya kamata ki mai da hankali a kai, me manufanki na zuwa duniya? Me kika zo yi a duniya? Tunda Allah ya taimake ki, ya taimake mu baki ɗaya, ya hallace mu mutane wanda Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Kuntum khairan ummatan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna kuma hani da mummuna. Wannan baiwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Sai ki duba ki gani, to me kika zo yi a duniya? Me na zo yi a duniya? Mun zo ne kawai sharholiya? Kin zo ne tara zunubi? Tunda mala'ikun nan guda biyu, ɗaya na hannun dama, ɗaya na hannun hagu, suna rubuta alkhairi, suna rubuta sharri. Da daddare in kin yi bacci, su koma su yi relax, da safe kina tashi a ci gaba. A'a, kin san wannan ko baki san wannan ba? Kin san Allah yana cewa: "Ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun." Bai hallaci aljanu da mutane ba face sai dan a bautata wa Allah subhanahu wataala. In ko haka ne, me kika tanada a rayuwa? Ya kamata kulli yaumin muna tambayan kawunan mu, me muka tanada a rayuwa? Bautar da muna yi daidai? Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo mana shi, ya karantar da mu. Ke da kike zuwa wurin bokaye, ke da kike zuwa wurin yan tsubu, ke da kike zina, ke da kike yawon banza, ke da kike bata sunan mutane, kina yawo da annamimanci, ke da kike yawo da gori, ke da kike yawo da alfasha, ke da kike abubuwa daban-daban, ki zauna ki binciken ki yadda Allah subhanahu wataala ya ce: "Bal insana ala nafsihi basira." Ki tsaya ki binciken ki, wallahi ki sani, ki gode cewa wannan da Allah yake cewa: "Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Yau an wayi gari ga malamai a nan jama'a lodi, ana zuwa islamiyoyi, ga rediyo, ga wayanki, ga television, ga tashoshi daban-daban daban-daban wanda ake wa'azuzzuka daban-daban domin ki tsaya ki san me ake ciki. Wanne kike yi? Kin sani ko baki sani ba? Wayannan yara guda uku ga su a gabana, an samu aure. Aure, bari faɗa miki, reshen sa yana da dama. Kafin ki gyara ki zama matar aure da za a kira ki a samu nutsuwa da ke, da Allah subhanahu wata'ala ya ce litaskunu ilaihan nan, domin a samu nutsuwa da ken nan, wallahi aiki ne ja, aiki ne ja. Shi yasa har yanzu da dama daga cikin mata har yanzu ba mu gane me ake yin aure ba. Har yanzu ba mu gane ba me ake nufi da aure. Har yanzu ba mu gane ba. Yi kawai muke yi, amma har yanzu ba mu gane inda muka nufa ba. Shi yasa kike gani ake mun dai mun kawo rakiyar mata ne, wallahi mijina mugu. A social media ki fito ki ce kaza, kina neman za a taimake ki. Wata tana nan, wallahi wallahi, idan an ce ta riƙe yaro jariri ba za ta iya rikewa ba. Amma abin da zai baki tsoro, wannan matan wai ita ne take ce miki aure wai ki ko ki bari. Wannan shine tashin hankali. Yau za mu kasa aure kashi biyar. Za mu kashe aure kashi nawa? Kashi biyar. Da fatan kuna saurara ta, da 'ya'ya da mata da kakanni da muke zaune a nan. Ki zauna ki gani, matuƙar aurenki bai fada a wannan terms ɗin ba, akwai matsala. Aure fa ba zuwa kawai ake yi ba, ki je ki tashi. Irin aurenki, irin ladanki, irin tsiranki. Mun gane wannan? Zai yiwu.
Aure na da naku duka aure ne, muna so mu yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ki binciki kanki, aurenki inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne, yadda ya karantar ne, yadda ya zo ne, haka aurenki kike yi? Abin da ya kamata ki tambaye kanki kenan. Muna da aure kamar yadda na ce za a raba shi kashi biyar. Ɗaya shine spiritual aspect ɗin aure. Spiritual aspect ɗin aure shine niyyarki na auren. Me kike nufi da auren? Me makoman auren? Shine spiritual aspect ɗin auren. Auren nan, aure akwai iri-iri. Haka ne? Akwai auren da ake yin shi babu sadaki. Haka ne ko? Akwai auren da sai kin aihu tukuna ba da sadaki. Akwai auren da ya gudu da ita ne, suna kuma suna kiran shi aure, amma ba irin auren musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana dan auren ki ya zama a wannan auren naki ya zama na tsira, sai ya gaya mana. Da farko sai ki tuna amanan da Allah ya baki a jikinki a matsayinki na uwa, da za ki tsaya al'umma ta yi alfahari da ke. Da ya baki wannan kasan guda uku ya baki, da aka ce waye ya fi kyau ɗa ya girmama ya mutunta a doron ƙasa? Namiji. Da aka tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uwa. Aka sake tambayar shi sai wa, ya sake cewa uwa. Aka sake tambayar shi sai wa, sai aka ce uwa. A na huɗu tukuna ya ce uba. To wace irin uwa ce wannan ake magana? Muna ganewa? Niyyar auren naki saboda Allah kika yi ko ba saboda Allah kika yi ba? Abin da ya kamata kullum ki riƙa tambayan kanki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, sai ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Abin da ya kamata ki tambayi kanki kenan. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku binciki addininsa. Nan ne gizon take saga. Ke yaranmu yanzu da iyaye mata da maza, wallahi 70% ba sa bincikan addini. Tashin hankalin da muke ciki yanzu shine kwata-kwata ma an daina bincike. An daina bincike. Ba za a bincike kanshi ba, ba za a bincike iyayensa ba, ba za a bincike sana'arsa ba, ba za a bincike ibadarsa ba, ba za a bincike abokanansa ba, ba za a bincike mu'amalarsa a inda yake, garin da yake, da dukkan wannan ba bincike. Ke dai kawai burin shine ta samu miji ta bar gida. Auren kuma da ake yi yanzu, idan mun duba sai a me haka, me kenan? Kai, na ce me kenan? To ku gama cin kasuwan sai mu ci gaba, ku gama. Zauna abinki, kwanta da hankalinki, zauna. Akwai dole ne? Yanzu ba za a yi bincike, ke burinki in an zo an ce ga matsala ba za ki bari ba. Wallahi wani abun mamaki bar gaya muku, muna da iyaye iri-iri. A bincike da ke gani kaman wasa, kwanan nan sallah, bayan sallah da kwana 4 za a daura ma wata yarinya aure. Shekara 7 yana neman ta. Shekara nawa? 7 yana neman ta. Na rantse muku da Allah, komai an gama. Ran da babanta ya find it out cewa wannan mutumin ba yanda suka ɗauke shi haka ba ne, da bincike ya fito da wani result, saura kwana 4 aure, haka aka fasa. Haka aka fasa auren. Ku yanzu da kuke zaune a nan, guda nawa za a yi haka? Idan an zo sai ki jana to an riga an kashe kuɗi. Ke burinki shine da babanta shine kuɗin da aka kashe. Ba makoman yarinyan ba, da mu'amalan auratayyar ba makomansa ba, ba wannan ba. Sai a ce to ya za a yi, an riga an kashe kuɗi, ai komi na Allah ne, kaza kaza haka. Sai a ce a ɗaura aure. Ko a binciki addininsa, sai ki samu kwata-kwata anguwan an ce baya sallah. Ki zo ki dawo ki ji an ce mashayi ne, ɗungurmin mashayi. Ki zo ki dawo ki ji an kamar haka, amma ba za a canza ba. Ba wannan ba, ki zo ki ji an ce yayi wa mata sun fi kaza ciki a unguwa. Ki zo ki ji an ce sana'arsa haramun ne yake yi, ki ce a'a, sharri aka masa.
Haka ne? A ce a'a, yana nan shi ne ya ma wacce fyaɗe, kaza yi kaza, ki ce a'a, shi ne mijin aure. A ba shi da sana'a, ƙarya yake, kullum makaryaci, aron kaya yake ya sa ya zo, ki ce shi ne mijin aure. Haka za mu yi, mu yi rufa-rufa, sai a zo a yi aure. Sai an yi auren, an haifi yara, an fara samun matsala, sai ki ji an rasa an za a yi. Kina gani kaman wannan irin auren shine mace za ta ba wa namiji nutsuwa a ciki? Baki wannan tunanin ba. Addu'a idan an zo, ba za ki addu'a yadda Allah subhanahu wataala zai ba wa 'ya'yanmu mazajen aure na gari ba. 'Ya'yanmu ba za mu koya musu addu'a ba. Kullum sai dai mu koya musu ƙarya, mu koya musu ha'inci, mu koya musu zalunci, muna koya ma yaran mu hasada, mu koya musu jiji da kai, mu koya musu riya, mu koya musu shirka, mu koya musu abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kullum ake yi. Na'am, idan aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bincike addinin sa. Addinin sa nan, a nan masallatan da ake da shi duk a jama'a, a ina yake sallah? Sai an bincika. Idan limami bai san shi ba, mamu dole ɗaya biyu su san shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan aka wayi gari sana'ansa inda yake sana'a na yake, idan da yana jama'a ya koma Kefi ko Abuja ko ya tafi Lagos ko wani abu, sai a tambaya da ya koma, a je a sa a yi bincike a kansa. Ba za a yi ba, ana kiwiya. Sai ki ji an ce ai baban shi mutumin kirki. Baban shi za ta aura? Ai ana bin tsatso ne a sani baban shi mutumin kirki, ya haifi waye, sai a bincike. Ai baban ya yi rayuwarsa tunda ya haife shi, sai ai binciken wanda za ta zauna a kai. Wannan shi ne binciken da ya kamata mu yi. A ahalari nawa yayi ahalari mun sani. Yanzu wannan yar uwana da muka zo ɗazu muna taɗin maganar aure, ta ce su mijin ƴan ƙanwanta sai da mahaifinta ya sa kayan ɗakinta shine sadakinta. Ya je ya ci wuya, ya je ya gyara kayan ɗakin. Kayan ɗaki shine sadakinta. Ke kin je kin yi gado, kin yi kujeru, kin yi dibulan, kin yi alkaki, kin yi labule, an ɗebo mai sunan shi, an ɗebo garan abinci, an loda an bashi, an je an bashi, ya zo ya hau gado empty, ba shi ba nashi ba, labule ba nashi ba, carpet ba nashi ba, auren kuma ya kasa riƙewa. Tsabaragen kawai samun wuri. Shi yasa ƴaƴanmu maza, ƴaƴan Hausa suka koyi saki, suka iya saki, ba su da kima, ba su da daraja. Kullum babu da kima irin su, babu da daraja irin su, saboda tsabaragen saki. Aure nawa ne? A ₦200,000 sai masa aure, 200,000 sai masa aure. Ga lalacewa irin namu yanzu, gida wannan ga gidaje guda huɗu, ya sake min ya ba mu yi bincike ba, ya aure na makota ya sake saka, jibi ke ma sai a bata, wancan ma sai a sake bashi auren. Idan aka bashi haka zai wulaƙanta mu gaba ɗaya, ba za a ce masa ba. Idan ya sha wahala ya kayan ɗaki, ya nemo abinci yau ya kawo, aka tabbatar da cewa namiji ne mai nema, ko ba yawa ko mun talaucinsa, idan ya nemo ya kawo, gobe za ki ga yana mutunta, ana mutunta shi, namiji ne. Amma muna zaune muna kallo, yanzu muna kallo, ki biya kuɗin makaranta, ya yi mu'amalan aure da ke, ki yi ciki, ki je asibiti ke kaɗe, ki je ki aihu, ki dawo gida, ki biya kuɗin haya, za ki tafi gida ki biya kuɗi ki tafi. An muku aihuwa, hidiman gidanku ki je ke kaɗe, bazar bazar, ki ɗebo ruwa a rijiya, ke ne famfon unguwa, hijabi baya zaune a kanki hakan nan. Kuma a hakan wasu za a ɗauki ya kuma a sake ƙara masa na biyu ko na uku. Wani irin aure ne wannan? Ke kina ganin wannan auren zaki samu nutsuwa a ciki? Wani irin aure ne wannan? Wani irin ɗaurewa a ƙarya gindi ne wannan? Wani irin rayuwa ne wannan? Har mun kai haka, mun gaya wa 'ya'yanmu cewa kowane irin aure aure ne, shine ya ja mana masifa. Haka muka gaya wa 'ya'yanmu, kowane irin aure aure ne, mu bar su su je su kowane irin aure su zauna a ciki. Yana zaune ya ɗaya daga kin zo kin ya aure ki yau, ba a gaya masa cewa auren nan fa da zai yi mace tana da laulayi, wata ko haila, wallahi wani ko laulayin haila bai sani ba, ba zai siya pad ba, pad wannan bai iya siya ba, pad bai iya siya ba. Mace ita hidima ake mata, kuɗi ne yake aiki akan mace. Aure ba da ka ake yin sa ba, wallahi ba a ce sai ka isa mai kuɗin gaske ba, amma dole ka zamanto mai hidima wa mace. Wata matar haila kawai idan ta yi, wallahi sai an kai ta asibiti. Ciwon ciki bai sani ba, ya auro ta ya ɗauka aure nishaɗi ne, aure kawai a kwanta ne a huta. Ka auro ta, bugun farko ta yi ciki, an ɗebe ta tana amai tana zawayi, tana amai tana zawayi, an kai ta asibiti. Haka ne, jini ya ƙare, a tana suma, ba ta cin abinci sai dambu, a sai abu za ta ci, sai kaza. Ka ce ƙarya ne, munafuka. Wani lokacin iyayensa ne su ce munafuka, haka ciki yake. Daga lokacin kin fara shiga uku, wata 8, wata 9, shekara 1, in an gaba za a iya ba, haka zai kore ki, haka zai sake ki, ko ba ka ba ne?
Ne idan an zo, to dangi kuma sai su taru. Shi yasa ƴaƴanmu suke wahala kullum, saboda ko mun kama ƙarya, mun ɗaura ƙarya, mun zauna kai, mun ƙi yadda. Society ga yaranmu na sun zama, in kika nuna za ki ga yaranmu ne masu shaye-shaye, marasa zuciya, sai yaron biye-biyen mata kaman bunsuru, saboda ba a sa su sun zama 'ya'yan kirki ba. Ki je, muna da yarurruka a Najeriya. Misali, zan yi misali da Yarbawa, zan yi misali da Yarbawa, muna ji? Zan yi misali da Yarbawa. Ba wani abu ba ne, muna duba culture ne, mu duba abin da zai taimake ki karan kanki. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan Bayarbe zai yi aure, kun taba gani yana wani maganar jere? Ana maganar jere? Jeren da za a yi, ana maganar jeren da muke magana, idan za a yi, kai ne za ka je ka gyara kujeran, ka gyara kicin ɗinka. Ni na san wani yana Bauchi, kar ku kawo maza ba za su kai kayan aure ba, mata ba za su kai jere ba. Da kanshi, wallahi mai kuɗin gaske ne, da kanshi yake ɗaukan 'ya'yansu ya je kai. In ka mata kaya, ka riƙe a gidanka, in ta zo ta sa. Ni ba zan kawo gado ba, zan kawo waye ba. Dan Allah, bai fi sauƙi ba? Idan ka gane cewa in mattress ne, ku je ku sa ku kwanta, in ma tabarma ne, ku kare galau da tukunya da komi, ka je ka gyara gidanka yadda kake so ta zauna a kai. Wannan zai sa ka nema, ba zai zama to kana kashe kuɗi anyhow ba, za ka yi tattali a rayuwa. Amma don girman Allah, a kama ɗaki flat, gida ɗakuna huɗu, a yi furnish ɗinsa royal bed, sai an je Dubai ko an je Turkey a siyo kayan ɗaki a sa. Wannan bai isa ba. Bedsheet za ki gasu kamar shago ana sayarwa, an tara carpet ga su kamar na mahaukata. A zo a yi biki, yarinya wallahi magana wannan bata iya ba, balle tuwon semo. In kika bata Indomie ta dafa miki, sai kin yi zawayi. Wai mata can kwana biyu sai kiga ya fara zuwa restaurant, sai ya kulla da masu restaurant, sai kiga irin yaran nan sun fita bibi marasa kunya, sai kiga ya koma wurin, a wurin yake cin abinci. Ke kuma ki zauna kina kuka. Uwan da uban a ba su da biye-biyen bokaye da yan tsubu, wai suna so su gyara ta. Su sun manta su suka kashe 'ya'yan. Anya Hausa Fulani, ba za mu canza wannan salo namu ba? Ba za mu canza ba? Ba za mu canza ba? Sai ki ji wai ana cewa abu ne ba na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ki ji ana cewa za a mata gori, a mata gorin man. Da a kai ki gidan aure da duk kayan da za a hada miki, ko a kai ki gidan aure babu komai, a je a kai ki gidan aure da mutuncinki da kimarki da darajarki. Na rantse miki da Allah, mutuncin ki sai ya siya miki abin da baki zata ba. Me yasa muke kai kanmu inda Allah bai kai mu ba? Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ba a daura aure kan wannan rukunai guda biyu ba, da addini da ɗabi'u na gari. Ɗabi'u na gari muna dubawa ne? Ai ba ma dubawa. Muna ganewa? Danjan da yake cikin aure, danjan da yake cikin aure idan ya lalace, wallahi zaman ki a gida, na rantse miki da Allah da mutunci ki kama kanki yafi ki je ki shiga auren da za a koro ki da yara suna ga lafiriya titi. Muna gane wannan? Muna ganewa? Ba kowane namiji ba ne namijin aure, ba kowace mace ba ne macen aure, ba su ba ne. Ya kamata mu gane wannan. Ana zaune, Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a yi aure akan wannan rukunai guda biyu, za a ja cuta babba da fasadi a doron kasa. Ba shine muke fama ba? Shine ba? Duk wani lokacin za a auro yarinya a kawo ta, cuta duk ya gama cinye ta. Bayan wannan dan lalacewa, kin gama wannan, kina yawo, a bata tsimi, a bata dafaffen kaji, a bata cicibi, a bata baru, a bata kifi, a bata naman kasuwa, a bata wani dambu da ake bayarwa, a bata bakin tsimi, a bata farin tsimi, a bata mai kauri, ita kaɗai kamar a bata ja, a bata yellow, a bata green, ita kaɗai. Sai a je a samu miji da ƙyar zai iya minti 2, ba lafiya. Eh, ba lafiya. Sai ki ta fara bi, tana bi tsugu tsugu, lungu lungu, ita ne mai gadi, tsugu tsugu lungu. In magana sai yaushe kika zama yar iska? Ba wannan tarbiyya, tarbiyyan uban waye kika mata wannan tarbiyyar da take bin magani yan yawo? Bata iya shara ba, bata iya wanke wanke ba, bata iya magana ba, ba karatun Qur'ani ba, hadisai ba, ladabi ba, biyayya ba, sanin darajar kai ba, sanin darajar wani. Mun waye gari, spiritual aspect, auren kina so ya zama auren shiga aljanna. Yarinya ta tashi a matsayin ya mace, ga ya mata amanan da Allah ya dora mata. Menene amana? Al'auranta amana ne, hannayenta amana ne, kafanta amana ne, jikinta amana ne, kunnanta amana ne, harshenta amana ne, idanta amana ne. Allah zai tsaye da ta kansu duka, Allah zai tsaye da ita kansu. A matsayin ki na uwa, Sai kika zauna, ke ne zaki ɗinka mata riga a matse, ta fitar da wuya, ta fitar da nono, kina ce, "Kai, rigankin nan yayi kyau." Kina nuna mata fita duniya, tunda uwa da ta tsuguna ta yi naƙudan ki ta haife ki ta ce kaya yayi kyau. Maza idan sun ce miki yayi kyau, zaki ji wani das ne? Ko da a ce yaran yanzu masu taurin kai, idan uwa ta ce karki sa wannan, ko babanki ya ce karki sa wannan, ko yayunki suka ce karki sa wannan, kina fita da wannan, sai dai ki zama munafuka, ki ɓoye kayan a jaka ki fita. Kina jin ga wani na gidanku na kina ɓoye shi. Wannan ya nuna miki an baki tarbiyya ne a gida. Sun fita, iyaye sun fita ko ba su fita ba? Eh, an tashi da safe, bata iya shara, bata iya wanke, bata iya komai ba. Ina kika fito? Islamiyya. Ina zaki dawo? Islamiyya. Ki dafa abinci ki bata ci, ta dawo sai dai ta yi make up, ta aske gira kina kallanta, ta sa ido kamar tsohuwar manya kina kallanta, duk wanda kina kallanta. Sai ki zo an jima ki ce an mata asiri. Uban waye mata asirin? Waye mata asiri? Ke ne babban bokan da kika mata asirin ai, ke kika mata asiri. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mace ana aurenta saboda abubuwa guda huɗu. Haka ne ko? Ana aurenta don kyan mace, ana aurenta don danginsu, ana auren su don dukiyar, ana auren mace don dukiyar gidansu ko dukiyanta. Muna ganewa? Ana auren mace don ilimi, don addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sake jan kunne da ma'abociya addini. Wannan ita ce aure mai riba. Idan mata tana da kyau, suna da kuɗi a gidansu, suna da dangi, aka zo yau aka aure ta, idan aka aure wannan matan tana da addini, za ki ga ba za ta daina mijin ba, kyan ba zai zama ta mata na alfahari ba. Za ta san cewa za ta mutu, za ta koma ga Allah, za ta tara kanta, ta tara mutuncin kanta, ta tara kiman kanta. Wannan ta san tana rufa wa kanta asiri. Haka ne? Ta san ina yi bari na bari in the list of it. Mun gane wannan? Saboda haka mu gyara niyya. Innamal a'mal binniyat. Mu gyara niyya. Niyyar mu yana da cikin abin da yake ja mana tashin hankali. Da wannan da Annabi ya ce harshen nan, kuffa alaika haza, mu kiyaye harshe. Harshe da kike bibiyan makota da shi, da yan uwa, da kishiyoyi, da ƴaƴan kishiyoyin nan, ki gyara shi. Wallahi shi kawai ya ishe ki dafi akan yayanki, shi kawai ya ishe ki dafi akan al'umma. Ki gyara. Dukkan mun nan da muka gani, dukkan mun nan da muka ga duniya, wallahi akan jarabawa muke. Ba wata mata guda ɗaya ko wani namiji guda ɗaya mai suna mutum a doron ƙasa da aka ce an haife shi wallahi babu jarabawa. Ƙarya ne. Ban san irin nawa ba, ban san irin naki ba. Muna ta roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon cin jarabawan da Allah ya ɗora ma kai. Muna ganewa? Wannan shine. Sa'an mu gaya wa yaranmu, mu ja su a jiki. Ba kuɗi ba ne aure, ba kuɗi ba ne aure. Rufin asiri shine aure. Halal, cin halal shine aure. Mu gaya wa 'ya'yanmu su koyi cin halal, su rabu da haram in all aspect, in all aspect. Kina murna yau sai mutum ya zo tukuna da mota shine mijin aure. Ya zo da mota kina murna, ai waye mai wancan motar da kyau? Ai shine mai neman Maimuna, ai shi yake neman Maimuna. Kina ta gaye, kina ɗaga ka faɗa, eh, yana neman Maimuna. Ba san fa inda ya samu kuɗin ba fa. Mata anya a zo a baki ki ɓoye a ɗaki, ya mata ciki ki je ki zubar. Abu na biyu, wannan shine zaki ɗauke shi ibada. Idan kin ɗauke shi ibada, ba za ki yadda mutumin da zaki je ki aure ki aura ya shiga miki tashin hankali ba. Idan kin ɗauke shi ibada, zaki gyara sallanki, ki gyara azuminki, ki gyara mu'amalanki, amanar da Allah ya baki duk ki zauna ki gyara su. Kina bin taka tsantsan, taka irin mijinki irin rayuwarki. Ai Allah da kanshi ya ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sai zo gyara ne, ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, ya karantar da mu, ya nuna mana, mun fita daga yanayi na jahilci, mun zauna yanzu akan tsari na musulunci. Haka ne, gata iri iri an mana. An gaya miki miji zai neme ki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki irin mijin da zaki aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa ya nema miki gida wurin zama. Gidan fa ba za a bar window nan yadda muke zaune ake kallon mu ba. Ga window, za a sa window, a sa labule, ƙofa ko da ɗakin kara ne haka za a yi masa ƙofa. Haka ne, za a miki wurin kwanciya, za a baki ci, a baki sha, a baki sutura. Haka ne, dukkan wayan abu za a cire miki, tare miki mutuncinki a matsayin ki na ƴa mace. Wannan shine a baki wurin da zaki ibada a nutse, a saki a unguwan da ba za a cutar da ke ba, ki zauna. Duka wannan ana miki ne saboda ko ke uwa ce. Ran da kika je sadda ke ɗazun na ansa wani tambaya a mota, yana neman ta da da yake neman ta, kuna ji, farko da yake neman ta, ki gane ya mu ne a nan gabana, iyaye ne a gabana, kuna gani kaman wasa ne. Mu muke ɗora kanmu a cikin masifa, mu zo an jima muna kuka.
Lokacin da ya fara neman ta, sai ta ce ba ta so shi ba lokacin, sai ya sa mata kuɗi 50,000, 500,000, 100,000 a cikin account. Waye ya ba shi number account? Waye ba shi? Ban ji ba. Haka ne ko? Kun gane ita ta ba shi? Ba na son ka, ban yadda da kai ba, me yasa zan baka account ɗina ka dinga samun 50, 100, 200 na karɓa? Haka ne? Sai suka ce sai an jima suka zo suka fara soyayya. Da suka zo suka fara soyayya, ana ta soyayya, ana ta soyayya, sai aka yi wani level da ta fara soyayya da shi, sai yanzu ya fara jan baya. Kuna ji? Sai sati ɗaya take sai ki ɗauka. Bayan ya zo gida ya tambaya ta kenan, ta yadda tana son shi. Sai na ce musu, to Allah dai ya sa ba ta yi lalata da shi ba. Kuna ji na? Allah ya sa ba ta yi lalata. Namiji ba abin da ya dame shi wallahi. Idan ya kashe miliyan 100 a kanki, na rantse da Allah, ya same ki ya mace, zai gudu ya barki. Ya miki illan da duk duniya babu wanda ya miki wannan illan, ya gudu ya barki. Ke kina gani kamar dan ya ce zai aure ki, in ya ce zai aure ki, yayi hakuri mana, ya bari sai an daura auren. Ke zai aure ki, me na ɗaukar ki a mota yana yawo da ke? Eh, sai ya ɗauke ki, sai kika ta fito ita ba macijiya ba, ita ba kwalabiya ba, ita ba kulba ba, tana taka, tana taka, tana kamar ta tsohuwar macijiya. Sai ki ta shiga mota, wai an mana rasuwa ne, da Allah mama za mu je ta'aziyya. Ta'aziyya auren ta sai ku zauna. Mun zauna duk mun bata yara, mun zama da su, mun zo muna kuka wai aure ya lalace. Aure ya lalace kamar yaya? Ko muka bata kanmu ne? Wai mu wayayyu. Kin je boko kin waye, ko kin waye ko za ki ga wayewa. Na biyu shine social aspect na auren. Social aspect na auren a musulunce ba wanda ya ce ki zama bagidajiya. Kin ga duk wannan abu da ke koya a boko, musulunci ya koya miki social aspect na rayuwa. Wannan teburin da a jama'a da na zo babu wannan hall din. Akwai hall ɗin nan? Lokacin da na zo akwai hall ɗin nan? Yanzu ga hall ɗin nan, an yi shi na zamani. Yau ga shi nan, ga mu a cikin hall din. Ya je daidai da zamani ko bai je ba? Bai je ba? Ya je daidai da zamani. Ya yi ne hall ɗin nan don in za a yi abubuwa na biki na sunna a zo a yi nan, in za a yi wa'azi a yi nan. Haka yi ko ba da haka yi ba? Very good. A gidanki cewa aka yi tuwon masara kullum, ba za ki nema yadda za a canza tuwon masara ba? A gidanki kwalliya, ba za ki tambaye mijinki wani irin kwalliya ya fi so ba? Kina hira da mijinki, an baki wannan time din ki hira. Ga sunan guda uku, an ba su time din su hira da wanda za su aura. Ba fa dan ki zauna kina sai haka haka ba shine ba fa. Ni ka san abin da bana so a rayuwata? Makaryaci. Ni bana son ƙarya a rayuwata. Ko mun lalacewa, gaya mun gaskiya. Ki buɗe baki ki magana abubuwan da ba wai ki zauna kina ce sai an je gidan aure ki buɗe baki far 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 kina ta magana ba. No, ki buɗe. Haka ne? Wani turare kike so? Eh, turare kaza, ina son kaza, ina son kaza. Ki magana. Muna ganewa? A'a, ke yanzu kamar in aka yi aure, ya wani irin tarbiyya za mu ba wa 'ya'yanmu? Ki yi magana. Mun gane wannan shine ya communicated. Wannan kina da wayewa kenan. Wayewa a Qur'ani, kana izu nawa? Ina izu kaza, ni kan ina izu kaza kaza kaza, amma dai ya kamata ka kara karatun addini. Gaskiya ina ƙoƙari. Akwai wani malami kusa da gidanmu yana fikihu, yana kaza. Kin ga ta buɗe baki, ba kunya ta ji ba, sai ta koma gida, wallahi ba shi da ilimin addini. Bude masa in zai karatu yayin baraki ya maka rabu da shi. Dole ne namijin da zai aka ce ka binciki addininsa, kin zo bai iya alwala ba, kina kallon shi yana wani jagwalgwalan alwala, Fatiha wannan bai iya ba, ina za ki kai shi? Magabata da karatun Qur'ani ake biya musu sadaki. Sai karatun Qur'ani izu 10. Yanzu ke in an ce ya kawo izu 20 shine sadakin ki, ba za ki yadda ba. Wallahi ba za ki yadda ba. Kin fi so a zo taro a ce sadakin ki miliyan 5, ana kafafa ta yi kasuwa. Irin wanda kike so kenan. Mun gane wannan? Ya zo wannan social aspect din kenan da zaki iya magana. Shi yasa kika je makarantar addini, kika je makarantar boko, you will talk. Ni wallahi cikin abin da na tsana a rayuwa shine namiji mai wasan banza da mata. Ni ba na son namiji mai kina ba shi warning ne, kar ya ce wata rana zai miki fa. Gaya masa warning tun ido na ganin ido. Ke ba irin su ba ne. Babanmu a gidanmu ƙarfe kaza ake karɓan waya. Gaya masa. Ana zaune, ni dai gaskiya alam cikin abin da ba kya so a rayuwa a ce miji na mazinaci. Ni ba na son miji, ba na son namiji mazinaci. Ku je ko da yana da mummunan hali, zaki ga yana baya. Haka ne? Kina gaya masa yana baya. Amma komai ya zo, kai, turaren da kika saya mun kanshi, Allah ko Kai, muga zoben ki, kin mika hannu. Ya kama hannu ya rike, kina zaune a wurin ƙiƙam kamar wata dutse, kamar dutse kina zaune a wurin. Ke ba kara ba, ke ba dutse ba, ke ba yashi ba. Amma zai ya gani komai zai iya taba jikin, kina zaune a wurin. Ba kya communicate, you cannot talk. Ya tada ke da tsakan dare a ci gaba da hira. Ai ƙarfe 7 na yi, mu a gidan ƙarfe 7 a kashe wayanki. Ran da ya aure kika zo gida, zai riƙa tunani cewa kai, wannan ina neman ta ma ban share ta daɗi ba, saboda kin koya masa. Amma ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2, me kike da namiji? Me kike da namiji? Saboda Allah, ai idan kin waye, wayayyen mace ita ne mai tara mutuncinta da kimanta da darajarta, mai tara mutuncin iyayenta da sauran mata gaba ɗaya, mai tara darajar al'umma. Wallahi ita ce wayayya. Idan kin fita zaki tafi makaranta, hanyar makarantar ki, ki tafi ki dawo gida, kin waye kenan. Namiji idan yana neman ki magana, ya zo gidanku wurin mahaifinki ko wurin guidance ɗinki ya neman izini. Namiji kenan. Amma in kika zubar da kiman ki da darajar, wallahi zaki kuka da kanki. Muna ganewa? Wayewa shine ki tara mutuncin kanki da kimar kanki. Mun gane wannan? Wayewa kenan. Ki nema ƙawaye na gari, ki nema ƙawaye na gari shine wayewa. Dan kina da ƙwaƙwalwa, ba kowace ƙawa ba da ta ɗebe ki. Ni dai na san ni dai ba yar iska ba ne, ba na zina, amma kullum kina tare da mazinaciya. Ha kike kullum kuna ta kina tare da mazinaciya. So wayewa shine in kuka je aure, ba wai ku je ku zauna ku zama dukun ba. Kuna wayewa, me abincin da mijinku ya fi son ci, me ya fi son sha, wani sutura ya fi son mace ta sa, wani irin tafiya yake so, me yake burge shi. Wannan shine wayewan da zaki nema ki samu ladan gidan aure. Allah ya baki lada. Kullun na faɗa, iyaye mata, ba wayewa ba ne a matsayin ki na uwa ki bar yarki ta tafi aure baki gaya mata yadda ya haramta wajen mu'amala ba. Idan kina neman bagidajiya, bagidajiya, ke ce bagidajiya na ƙarshe uwa ba. Idan ba za ki kira yarinyar ki ɗaki ba, ki gaya mata duk duniya ba bakin da ya kamata ta fara ji sai bakin ki, saboda ke kika haife ta. Gaya mata haramun ne, za ki je aure, an biya sadakin ki, an daura miki aure, kin halatta wa mijinki, za ku yi mu'amala da aure, amma Allah subhanahu wataala akwai inda ya hana mu'amala na auratayya. Kuna close door meeting da ke da yarki. Wannan inda Allah subhanahu wataala ya haramta shine ke kaɗai ne yarki ba za ta ga ke da idon yan iska ba. Ke kaɗai ne uwa za ta kalle ki da cewa kin taimake ta a rayuwa. Idan ba za ki iya ba, nemo malamanta da kika yarda da ita. Idan ba za ki nemo yarki ko kanwarki ta zauna da ita. Kar ki kuma tashi a wurin, ki zauna a wurin don ta tabbata abin da ake gaya mata gaskiya ne. Wannan shine wayewan iyaye. Gaya mata ba a saduwa da mace idan tana haila sai kin yi tsarki. Ki gaya mata wannan hurumin Allah ne. Allah ne subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yasalunaka anil mahid. Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilul mahid, fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haila, ce ka ce musu haila kazanta ne, ku nisanci mata lokacin da suke haila. Hurumin waye? Allah ne ya ce a nisanta. Ana zaune, ya zo ya bari sai kina haila, sai ya ce a'a, zan iya yi ta dubura, halal ne. Ya kamata ki gaya mata gaskiya, ba kunya ba ne, wayewa ne. Gaya mata, gaya mata. Tana sa hijabi a gida, tana mutunta kanta da kimanta kanta, darajar kanta. Ya zo ya ce ta daina sha hijabi, ba za ta mishi biyayya ba wallahi, saboda ba huruminta ba ne, ba hurumin shi ba ne, hurumin Allah ne. Ta sa hijabi, ta rufe jikinta yadda musulunci ya tsara, yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka tsara. Ta sa in za ta fita. Muna ganewa? Idan ta zo gida, in tsirara yake so ya ganta ba, shi ya biya sadaki, su je can su kare galau. Amma for that, idan hukuncin Ubangiji ne, dole ta bi, ta san me take ciki. Wannan shine wayewa. Ya je ya ɗebo, ta tabbatar da abin da yake ci ba halal ba ne, ta masa magana, ta zaunar da shi. Musamman idan dama kin aure shi ba kan abin duniya ba ne. Nemo waliyi, nemo wakili, kin masa magana yaƙi, an tabbatar da cewa fa wannan bawan Allah fa haram yake nemo. Duk wanda aka ciyar da shi ba ciyar da komai sa da namansa da komai sa, wuta ne ya halatta da shi. Mun gane wannan? Wannan shine wayewa. Open up and talk. Amfanin makarantar ki kenan, amfanin islamiyya kenan, amfanin wa'azin da kike ji kenan. Wannan shine. Ba wai a zo a zauna ana nuna ki ke kin ce kin wayewa. Social aspect of life, you don't even know how to do it. Zaki serving din miji abinci, baki iya duk wa'annan ba, baki iya ba. Magana baki san yadda zaki lallaba miji ba, baki san shi ba. Yadda zaki faɗa ba da haƙuri, baki san shi ba. Kina nan garau garau, to ka yi haƙuri, kin saki fatan baki ragara.
In ya daga hammata sai ji wari na tashi tu wani iri barkate, ɗaki ko ina wari. Kina zaune a wurin, wai ke mata, sai za ta tukunna ki dinga goge fasau, ki goge fasau gagagar gagagar, za ki je unguwa. Sai an zo biki kina ni ba na cin wannan ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wa za ki yi wa barazana? Abu na uku shine morally aspect of it, kama kai da mutunta kai. Kama kai da mutunta kai, dole ya mace a gidan aure ko a ina ki zama to mai kama kai da mutunta kanki, mutunta kanki. Kar ki zama mai tonan asiri anyhow. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Matan sutura ne ga mazan, mazan ma sutura ne ga matan. Social media ba a miki ba ne zan tsaba da tsabaragin rashin wayewa irin naki. Social media na kike zuwa ki faɗa sirrin aurenki. Me ya ki da faɗan aure a sirrin? Ni da tunda da ji ana maganan aure, sai dai malamai idan suka yi magana game da aure, neman namban malamin, ba ma social media, neman namban malamin ki tambaye shi, ki tambaye shi, ina da matsala kaza da kaza da kaza da kaza. Masu wayo zaki tana cewa ƴata ko ƴar uwata ko wata ne ta ce in yi tambaya. Ba ka suke yi ba masu wayo? Matsala ne na kansu, amma ba za su taɓa cewa su ba ne, kasu tona wa kansu asiri. Amma ke kin zo social media a zo ya ƙarya, wai a gaya miki wai a social media ke ne kaza. Duk waɗannan masu programs a social media, na rantse muku da Allah, ku je ku bi su one after the other, ki ga ko na gaske ne. Ku je ku gani ko na gaske ne. Abin da zai baku tsoro ya baku mamaki shine ana neman view, ana neman mene, viewers ne ko me ake kira followers, ana me? Ba engagement nake faɗa ba, engagement nake faɗa ba. Engagement, followers nake na faɗa, followers nake faɗa, followers kawai kike nema. Mun gane wannan? Followers ɗin kawai kike nema, a ce tana da followers dubu kaza, kina gafafa. Wallahi billahi zaki tsaya a gaban Allah kansa. Ke baki da kunya. Ƴaƴanmu banda lalace, mutane suna amfani da social media, kiga sun yi gaba, sun yi gaba. Wata girki take koyarwa, wata tsarki take koyarwa, wata addini take koyarwa, wata me take koyarwa. Sai ga kike kuma kina buɗe nono kina waƙa TikTok. Sai kici kina waƙa TikTok, eh kina haka haka da ido. Eh, muna ganewa ana sai a ta magana, ki zauna duk wani waƙa kin ya rera shi. Ƴaƴanmu wasu ne a TikTok, waya ki ɗauka sai ki magana, abin da kika iya kenan. Ba kunya ba tsoron Allah. Ke kina ganin Allah zai barki? Duk wacce ta ci bashin Allah, wallahi ta ci bashi mai wuyan biya, wallahi sai kin biya Allah. Sannan akwai cultural aspect of it. Akwai al'adar da Musulunci ya yarda da shi, akwai al'adar da Musulunci bai yarda da shi ba. Idan tsarkakakken al'ada ne, Musulunci bai kore shi ba. Mun gane wannan? Idan tsarkakakken al'ada ne, Musulunci bai kore shi ba. Idan za a yi biki, a al'adar ku yake, sai a nuna yaya al'adar ku yake, sai a duba sutura. Idan za a sa ne, ya al'ada yake? Mun san da al'adar Hausa Fulani, suturar za a sa zani, za a sa ko zani biyu a rufe jiki, haka ne? Kunya irin na Bahaushiya, za a nemo wannan saki. In za a mata kwalliya, za a nemo saki, zani na saki da wannan riga babba din, a daura mata kai ko ina a rufa ta, a sa masa wannan murzanin da waye waye kwalliya a rufe mata. Ko ba ka ba ne? Yanzu ke kina nan yar Najeriya, a nan yar jama'a, za a yi biki sai ki ce za ku yi Indian Day. Me yana ki da Indian Day? Ina tambaya, me yana ku da Indian Day? Sai ki ce wai ƙauyawa day, dan wani kirkiran iskanci na banza da wofi. In ba kirkiran iskanci ba da lalacewa, sai ki ce wai za a yi ƙauyawa day. Sai ki ga ta sa wani baƙin riga ya matsa kirjinta, tana nan ana da ki gana tafa, an riƙe wani sanda tana shan rake kaza kaza. Allah ya saka wa yan Hisba. Yan Hisba suka ga iskanci ya bayyana, ai suka condemning. Ina za su iya wani ƙauyawa da na ƙarya na kirkiran iskanci? Ina za su iya? Ke al'adar ki ne wannan? Me yana kira al'adar ƙauyawa da yau shi aka fara wani ƙauyawa ne? Mutane sun ci gaba, ana ci gaba, kina dawo da mu baya. Wai ƙauyawa ne? Wani ƙauyawa ne kuma? Wani ƙauyawa ne kuma? Iyaye suna zaune suna kallo. Ai kin san yara ai suna nan a can suna ƙauyawa ne, suna ƙauyawa ne, suna ƙauyawa ne. Kina wai ana ƙauyawa ne. Ki dafa abinci ki basu su fita su je. To abu na kwana ɗaya me zai yi? Me zai yi? Al'ada, a yi al'adan da bai lalace ba. Misali, Eh, in za ki sa ki a lalle, al'ada ne na Hausawa. Idan za a sa mace a lalle, a kama ta a gida a ajiye ta. Al'ada ne na Hausawa, ba ta fita ta riƙa ganin dangin miji sai ran da za a yi buɗan kai. Kowa ya san buɗan kai al'ada ce mai kyau. Ranar abin da ake nufi da buɗan kai shine a ɗauko amarya a kawo, a buɗe mata kai. Dama ba a santa a dangi ba, fa irin na yanzu ba. Ke ne kamu, ke ne tea party, ke ne Indian night, ke ne waye. Yar mijinki yana kwance a asibiti ba lafiya, kowa ya san ki asibiti. Ke ne mai da sassafe ki tafi gidansu ki musu shara, ki musu wanke wanke. Bai fa kai sadakin ki ba, kina gidansu. Duk wani hidima su duk sun gaji da ke. Ni akwai wacce ta gaya mata ce wanta yana neman wata yana, ta ce wallahi mun gaji da ganin ta a gidanmu. Ta dafo abinci da gidansu ta kawo. Wannan wani irin lalacewa ne da wulakanci irin wannan. Ran da za a kawo shi, ran da za a kawo ki, ai ana kawo ki ne a cire miki wannan, a zo ki ga ana miki, ana sa miki naira, ana miki kari. Sun gama ta mai mutunci an kawo ta. Shine buɗan kai. Kin zo kin zauna, eh, an tuka mota ri za a je. Ni fa wallahi na manta a hanyar gidan ma. Eh, Madina da Allah kin ga ta ina ne nan? Sai ta ka baba ta hannun dama ne gidan baba, ku bi ta dama gidan ne. Amarya ne take faɗa inda za ka yi ta. Eh, kun ji wata tana cewa wallahi kuwa ba sun sani yayi. Kafin ki ankara ta je ta ga gida, ta ga gida tas. Baban ki ne fa a mota, baban ki ne tana cewa to ko za mu koma ne mu je kaza. Baba, ba sai kun koma ba, ki bi ta dama. In ku je akwai wani ran da ba ta can ku yi haka, shine gidan. Ita ke faɗa ba yaran mafi ko za ki mutu za ki faɗa wannan. Za ki aure sati ɗaya an yi saboda jikinki ya samu nutsuwa a matsayinki na ya mace. Ke bar ku jin gaya muku, maniyin mace da ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne. Idan an yi auren su, mace tana da lactic acid, namiji yana da alkaline. Idan an yi auren su, wannan nutsuwar da kike ga ana cewa ki natsu a gida, in an yi aure iyaye da suke barin ki sai kin kai watanni kafin ki fita saboda ki settling ne. Idan kuka lura da amaran da, in an kai su gidan aure, ba kwa gani suna kiba, suna haiba? Ba kwa gani? Dan Allah in tambaye ku, ba kwa ganin amaran yanzu kaman busasshen kifi? Ba kwa ganin su? Wallahi kaman busasshen kifi. Amaran yanzu ba busasshen, ga wuyarsa ya rame, suna fita faka faka, riga na faka faka na yana faka faka can. Eh, saboda ba nutsuwa. Sai kiga to ya ɗauke ta yau, abokina zai yi cocktail party, akwai dinner. Ta da bibi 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 ta fita. Eh, babu Usaina ba ta lafiya, tana asibiti. Bibi bibi, tun ran da aka kai ki kwana 3 kin fara fita kenan. Ba nutsuwa, baki saba da gidan auren ba ma. Ina li taskunu ilaiha din? Ina nutsuwa da za a samu da ke? Wani nutsuwa za a samu da ke? Da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ina naki yake? Ku tabbata a gidan da ku ba koya miki zaman gidan ba ma. Zaman gidan ma dama mijin shi ma bai gane ba, irin mijin fashion ne. Idan kin daura kin sa hijabi sai ce a dan buɗe gashi. Ai yanzu ke matata ne, abin da nake so shi zaki, sai ki buɗe gashi kina babazar babazar. Ki kuma kin yarda da wannan ki buɗe gashin. Shi ne ya ce a rufe gashi? Ina tambaya, mijinki ne ya ce a rufe gashi? Wa ya ce? Washe kun san Allah ne? O kike budewa a titi kike bazar bazar? Oh, ashe da bakin san Allah ne. Mun gane, mun gane. Yanzu a cikin amaran nan guda uku, wata ce mun bata sa kwalli. Gada ga ta gaya mun, ya baki sa kwalli? Ta ce ni ba na sa kwalli. To kwalli ma ba a gaya mata sunnan Annabi sallallahu alaihi da me za ta yi wa miji kwalliya ba ki sa kwalli? Da me za ki yi wa miji kwalliya? Ni na isa ce ba na sa kwalli? Ni na isa? Kwalli ai kwalliyar mace ne. Kwalli sunna ne na ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ke shi zai wani irin mata ne ke? So that means haka muke kama yaran mu je mu zauna, ki je ki zauna, miji ya zo ya ga ke ba amarya ba. Ana dan sa amarya ta zama mai haiba da za a kai ta ya ganta, eh, mata ce, amma kun gagara. Sai financially hidima ne na kuɗi. Ba wanda zai tashi ya aure bai shirya ba wallahi. Auren da muke faɗa za ki shirya, muna ganewa da za ka shirya ko za ki shirya, aure ne na hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya mashar shabab laman istada minkum albata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Iko ba na zaman banza ba, kana da hankali, kana da sana'a, ka san zaka iya riƙe auren, saboda aure hidima ce. Aure ba hidima ake mata, yawa hidima ne. Ba ka zauna kawai ki bata shi ba, sai ran da babanki ya kwanta ya mutu ya ci gaba da cin uban mutum. Wallahi Baban kina kwanciya yana mutuwa, sai ki ga an fara samun matsala. Mun gane wannan? Sannan haƙuri ne aure. Dole ki zamanto mai haƙuri, dole ki zamanto mai haƙuri a gidan aure. Inna Allah ma'a sabirin. Allah ya ce innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Haƙuri da yake riƙe gidan aure. Idan ba haƙuri ba ne, ƴaƴanmu za su zama ƴan ƙwaya, su zama ɓarayi, su zama ƴan iska. Wannan haƙurin da za ki yi a gidan aure shine ƴaƴanki za su zama masu nagarta. Muna gane wannan? Uwa ita ce kaɗai, in ba dole dole ba, wallahi ke kaɗai ce za ki iya wa ƴaƴanki tarbiyya. Zai sha nononki, za ki daure, za kina wanke ma yaro bayan gari kina murna, kina kai shi gidan wurin kwanciya kina murna. Ya lalace, ke kaɗai ne za ki iya nutsuwa ki wa ɗanki addu'a, kina faɗan maganganu, Allah ya masa albarka, Allah ya mata albarka. Uwa ne za ta iya, ita ne ko ta ji haushi za ta dawo kan 'ya'yanta. Idan uwa ba ta yi haƙuri a gidan aure ba, a ina za ta yi? Jarrabawa so tarin yawa. Allah da kanshi yana cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So tarin yawa za mu yi ta ƙin abu, mu yi ta ƙin abu, ba ma son shi, amma alkhairi ne a gare mu. So tarin yawa mu ta son abu, mu ta son abu, sharri ne a gare mu. Allah ce mu muka sani, ku ba ku sani ba. Auren da kike ki din da kike gani kaman bai ga gaya wa Allah, ki gyara sallar ki, gyara ibadan ki, ki gyara halayyar ki, rubuta, ki yawaita istighfari, hailala, salatin annabi. Mu koya wa yaran mu karatun alqur'ani. Kar ki bar karatun alqur'ani, ki tsaya kina riƙe Allah. Wayannan yan rufa jikinki, ki nema dan sana'an ki, komin kankanta sa, ki roki Allah ya sa miki albarka a kai. Ki san abin da zaki dinga samu kina sadaka. Ki zamanto mai ciyarwa a rayuwa, kar ki bari ba kya ciyarwa. Amr bin As wata rana yana ciwon ajali. Kun ga ciyarwa? Iyayenmu da, idan kuka lura, a bakin hanya za su je su nemo mutum ya zo ya ci abinci. Yanzu amaren yanzu da matan yanzu rowa. Wallahi muna da rowa ba ƙarya. Rowa kuma masifa ce da bala'i. Uwar miji ta zo kina Allah Allah yaushe za ta tafi? Ke kika haifa mata ɗan? Ke kika haifa mata ɗan? Tana mugunta, muguwa ce, annama ta haifa miki miji kin aura. Duk muguntanta haka Allah ya sa aka yi auren, to ki mutunta ta. Wataƙila lokacin naki sai kin fita mugunta so 10. Idan ita mai ake cewa hawan jini ne, lokacin naki sai kin zama Ebola, sai ki zama Ebola. Da hawan jini da Ebola, wanne ya fi bala'i? Amr bin As wata rana ya taɓa ciwon ajali, yana ciwon ajali sai suma, kwana da kwanaki bai tashi ba. Da ya farfado daga suman, yaransa suka zagaye shi. Sai ce wa yaran, sai yaran suka ce masa ya musu wasiya. Sai ce yana musu wasiya da ma'aboci masa, no, amma ma'aboci gurasa, sorry, yana musu wasiya da ma'aboci gurasa. Yaran suka ce, waye ne wannan ma'aboci gurasa? Kullum in ce kamar wasiya ko kamar wani nasiya sai ka ce ma'aboci gurasa. Sai ce wani mutum ne a zamanin Banu Isra'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba su labari, ya ce a zamanin Banu Isra'il an yi wani mutum da ya keɓance daga gari ya koma ibada for 70 good years, shekara 70 yana bauta. Mun gane wannan? Yana ta bauta. A wurin da yake bauta sai buƙata ta rayuwa ta kama shi, sai ya fito daga wurin ya tafi cikin gari ya je neman bukatarsa. Da ya zo dawowa sai ga wata budurwarsa na da da ya nema, suka gaisa. A wacce kina na kana nan? Sai shi ai kan aure na ya mutu. Ce ke yanzu yake maganan aure? Ni yanzu ibada ma na fito a can kaza kaza. Sai ta ce ayya, ga gidana nan kurkusa, ko da abinci za ka zo ka sha ko ruwa kaza kaza. Ya ce a kaza kaza, ta convince din shi aka tafi gida. Ya je gidanta sai da ya kwana 7, ƙarshe zina da ita. Ya kwana 7, da ya farfaro hankalin shi ya dawo jikin shi, ya dinga kuka yana nadama. Ya yi alwala, duk inda ya samu sai ya yi sallah raka'a biyu, duk inda ya samu ya sallah raka'a biyu, duk inda ya samu ya sallah raka'a biyu. Yana tafiya sai ya zo wani wuri zai kwana. Ya zo ya samu wasu leburori guda mutum guda 11 a wurin suna kwance a wurin. Shi wannan mutumin kowane dare yana kawo musu sadakan masa, sadakan gurasa guda 11. Ranar sun zama su nawa? Ban ji ba. 12 ko? Tunda wannan ya ƙaru.
Da ya zo ana rabawa, sai aka zo kansa aka bashi kafin a babu wanda aka saba bayarwa. Sai gurasa ta gane, sai shi wannan ya ce yau ban samu ba. Da ya je ya ce bai samu ba, sai ya gane cewa shi ne ya kawo na kasu. Sai ya daure, ga yunwa, kun ga irin fitan da ya yi, ga yunwa, amma ya daure ya ɗauki wannan gurasar sai ya bayar, ya ba mu shi. Washe gari sai ya rasu. Aka tashi aka sami gawansa. Mala'ikun gidan wuta suka zo za su tafi da shi, sai Allah ya dakatar da su, ya ce su dakata. Me yasa za su tafi da shi gidan wuta? Muna ganewa? Me yasa za su tafi da shi gidan wuta? Sai suka ce aikinsa da ya na wannan shekara 70 ya lalace saboda wannan zinan. Sai Allah ya ce musu ai akwai wani aiki da ya yi kafin wannan. Sai aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ce su je su gwada wannan gurasan da ya ba ku. Duba gurasan nan, gurasan nan ba shi yayi gusa gurasan ba, haka ne? Amma imani da gaskiyarsa da amanansa, ya san ba nashi ba ne, ba rabon shi ba ne, haka ya ɗauka ya bayar. Wannan gurasa da ya ɗauka, wannan ne Allah subhanahu wataala da aka gwada sai aka ga ladan wannan gurasan guda ɗaya da ya ba ma wannan mutumin ya ɗora wannan zunubi na shekara 70. Allah subhanahu wataala ya sa mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Muna ganewa? To ke ba kya so a ci abinci sai ki ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wata mata ta taɓa kai ƙaran mijinta, ta ce mijinta ko da yaushe idan an zo, abin da mijin yake yi a rayuwa shine baƙi, baƙi su yi ta zuwa, ta sauke wannan ta ɗora wannan, tana jin haushi. Mata haka muke yi ko ba haka muke yi ba? Ɗaɗɗayan mata ne suke karɓan baƙi wallahi, ɗaɗɗaya a wannan duniyar da muke ciki. Ɗan ɗaya wata tana cikin ɗaki, ta shiga uwar ɗaki ko toilet ta ɓoye, ta ce a ce ba ta nan dan kar ta bada abinci a ci. Baƙar rowa. Da fatan kuna ji na, Allah sa kun iya abincin ma. Muna ganewa? Sai ta je ta kai ƙaransa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai ce mata komai ba. Sai wata rana ba an ɗan yi kwanaki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mijinta, ya ce ka gaya mata cewa zan zo gidan ku rana kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi gidan, ya je kai musu ziyara. Bayan ya gama cin abinci sai ya ce a kira ta. Ya ce ran nan kin min tambaya akan aiki da kike yi a gidanki idan baki sun zo, to zan fita ta ƙofa kaza. In na fita ta ƙofa kaza, ki dinga kallon ta ƙofar da zan fita a gidanku. Sai kawai ta sa ido tana kallon sa, sai ta ga macizai, macizan fa ba kaɗan ba, kamar a ce macizai su cika ƙofar nan suna fita suna ture ture. Ta ga tsaka, ta ga kadangaru, ta ga waye, ta ga waye, irin abubuwa reptiles masu tsoron nan. Kawai sai ta suma. Bayan ta farfado sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine misalin bako ya zo gidanka, zai zo da alkhairi dubu, ya fita da masifa dubu. Ashe bako abin so ne, shi yasa ake karrama baki, ake mutunta baki. Mun gane wannan? Karrama baki da mutunta baki, ba kya taɓa faɗuwa da ikon Allah. Inda zuciya ke, wallahi ba za ki taɓa ganin abin hannunki ya yanke ba, ba za ki taɓa ganin abin da ke hannunki ya yanke ba. Lokacin da kike bayarwa shi ne ke samu. Amma rowa ɗabi'a ce, hali ne na 'yan gidan wuta. Rowa hali ne na 'yan gidan wuta. Don haka dole ki zama to kina koyi da mata magabata. Ke a ina kike koyan aurenki? In an zo maganan aure, a ina kike koyan aurenki? Komai mata sai mun yi gori, komi sai mun yi gori. Ina kike koyan aurenki? Cewa aka yi mijin da kika taimake shi ba zai aure ba? Wai gaya miki wannan? Wai gaya miki? Ko cewa ake mijin da kike soyayya da shi nan ba zai saba miki ba? Wai gaya miki wannan? Ke saba wanda kike mishi ma mazan ki na ya mace bai fi dubu ba? Mata mu riƙa yafiya, saboda wallahi mu zauna lafiya, ayyan mu su yi albarka. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ta da shekaru nawa? Shekara 6. Ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa? 9. 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya batta ta da shekara 18. Ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 9. Shekara 9. Amma abubuwan da ta koyo da bayan Annabi ya rasu, ta daɗe kafin ta rasu, ta kai shekara kusan 47 a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ta rasu. Kafin ta rasu. Mu duba mu ga irin wannan. Ta zauna, babanta multi-billionaire, bai ba multi-millionaire ba, multi-billionaire ne mahaifinta. Sai na Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Sai na Abubakar, mu duba ki gani, tana ba da labari, ta ce suna zama a gidan aurenta wata 3 zuwa 4 za su zauna, daga ruwa sai dabino suke ci. Ba taɓa koma gida ta je ta tona masa asiri ba. Ba abokinsa ba ne, ba amininsa ba ne. Daga duniya har kiyama aminin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, mahaifinta ne, kuma yana da shi. Amma dan ta rufa wa mijinta asiri ba ta taɓa zuwa ta je ta faɗa ba. Kefa Kefa yau in an ci nama sati da wai kin aihu wai ba a yi nama ne, abin da ake min ma na aihuwa bai yin ba, bai yi ba. Sai me? Bai yin ba. Ba kya tuna baya? Idan ya miki da an samu karayan arziki, ke ba za ki iya taimaka ba? Sai ki dinga yawon unguwa kina faɗa ya auro mai farar kafa, ya auro mai farar kafa. Ke ɗin baƙin kafa ne da ke? Ai bakin ki shine farar kafa. Tunda gori ne al'amarin ki, ki zubar da aikin ki, gori ne al'amarin ki, to ai ke ce mai farin kafa na asali. Tunda baki yadda Allah ne yake baki ba. Mun gane wannan? Ilimi, dole ki nemi ilimi, ki gyara hailanki, ki gyara alwalarki, ki gyara tsarkinki, ki shiga istighfari tun yanzu. Ban sani ba ko a jama'a ba a irin mutuwar da ake yi yanzu. Kuna ganin mutuwar da ake yanzu? Maza tafiya suke, maza tafiya suke. Idan baki iya sa kanki a seti ba, baki iya sa kanki a seti ba, gashi yanzu mata sun zo sun da an bar musu marayu, sai kiga suna yawon zinace zinace, wasu an bar musu yara sun kasa rikewa ba. Ba ka ake yi ba? Wallahi mata, mu ji tsoron Allah, mu gyara rayuwarmu. Muna ganewa? Soyayya nan da tausayi da ake yi, ki sani ba inda ake komi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana da kishiya, yana da kishiya. Idan ba kya tunanin aurenki zai mutu wata rana, akwai mutuwa ai, ko ba ka ba ne? Wannan abin kamar ba caji ne ko? Muna ganewa? Idan ba kya tunanin aurenki zai mutu, a ki riƙa tunanin mutuwa. Me kika kulla, me kika shuka, me kika girba? Muna gane wannan? Me kika girba? Wannan ya kamata ki duka dubawa. Time nawa ne? Muna gane wannan? Mun kai awa ɗaya? Mun kai. Muna ganewa? Sannan ki sani cewa auren da kike kina gyara aljannan ki ne. Za a ɗauki ladana ne a baki? Za a ɗauki ladana ne a baku? Ki je, miji Allah ne ya baku, ku je ku zauna ku yi ladabi da biya. Ga yaranta a jikinku, ga yaranta a jikinku, akwai yaranta, a riƙa kitso, a ɗau wanka, a riƙa gaye, a riƙa tsaftace gida, ba a kwanta ana ta bacci ana kawo kina cin kwai ɗaya a gidanku da kyar, bayan sati ɗaya, sati biyu, yanzu kin samu crate, ki kwashe biyar ki ci, ki ci gobe, kwana 3 kin cinye crate ɗaya. Ba fa irin wannan ba. Yau a riƙa tattali, a riƙa tattali. Miji ya kawo abu, a riƙa godiya. Allah Ubangiji ya buɗa maka, Allah ya baka halal, Allah ya saka gama duniya lafiya. Kai hulanka nan yayi mai gida, dan ba turaren fenshe maka fifi fi, ki koyi soyayya. Ba ki tsaya ko ki gam irin ke ba gaba ba baya ba. To Allah ga hulanka, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Mijin Juwairiya, a dawo lafiya. Mijin Juwairiya kafin mijin kowa, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Ke, oh, ke ba ki kina dariya ne? Kina dariya ne? Muna ganewa? Sannan idan akwai tambaya sai mu yi ƙoƙari a yi tambaya. Dare ya yi don mu koma gida ko? Dare ya riga ya yi. Mun gane wannan? An samu awa ɗaya, Allah ya sanya albarka. Wannan dai ina gani kamar idan mu masu jin magana ne, wannan jan kunnen ya ishe mu musan me muke ciki. Abubuwan da za mu dan gyara ya kamata mu gyara, mu gyara harshen mu, mu gyara jikunan mu, mu zamanto masu addu'a. Wannan Boko Haram, kidnapping, bandits, mu ta addu'a. Haka Allah ya hallace mu, haka za mu yi rayuwa, ba wanda ya sai raba mu. Ko a kashe ko a kona, da musulmi da kirista duk da wayanda ba su da addini, dole mu zauna tare. Ba mu muka halicci kanmu ba, Allah ne ya halicce mu. In ma mu yi haƙuri mu zauna da juna, kuma ba wanda ya isa ya raba. Haka ne? Saboda haka mu ta addu'a, mu nufi juna da alkhairi. Mun san addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, ba addini ba ne na tashin hankali. Mu gaya wa Allah, mu gyara halayenmu, mu rabu da biye-biyen bokaye, mu rabu da ƙaryar nan, ha'inci, hasara, jini da kai, ya shirka na mamaci gori. Muna ganewa? Zan ba wa 'yar uwa ko abu ɗaya ko biyu ta gaya wa amare kafin a tashi. Muna ganewa? Ta dan musu fatan alkhairi, ta na musu nata gargaɗi insha Allah rabbi. Bismillah.